نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 82, majalisun mu na 82, wanda idan ba a manta ba muna cikin littafin zakka, muna cikin littafi wanda ke magana akan zakka da abubuwan da ake fitarwa zakka, tun da kan dukiya ta kuɗi kenan ko takardu na kuɗi a matsayin kima suke. Dukiya ana fitar mata da zakka, tarin kuɗi, sannan wanda ake juya su a harkar kasuwanci, sannan kayan noma waɗanda ake nomawa, wanda ake ci, sawa'un da damuna ko da rani, su ma ana fitar musu da zakka. Sannan bayan su sai kuma abin da ya shafi dabbobi, dabbobin ni'ima, raƙuma, shanu, tumakai da awakai, duka ana fitar musu da zakka, to da sauransu. Sannan kuma da bayanin suwa ake bawa zakka. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani ya faɗi wasu mutane, adadin waɗanda ake bawa zakka, ya faɗi adadinsu. To sannan kuma da bayanin za a iya ɗaukar zakka daga wani gurin a kai wani gurin ko a'a. Sannan wannan mun karanta satin da ya gabata cewa ya kamata a ce abinda malamai suka tafi, wanda kuma shine zai fi, in an fidda zakka ya zanto tana garin da aka fitar a baya a garin, wannan shi zai fi. In ba haka ba, Bahaushe ya ce gida bai ƙoshi ba, ba za a kai wa daji ba. Ana buƙata a rarraba a garin da aka fitar da zakkar. Tu'khadhu min aghniyaihim, za a karɓa daga masu kuɗi mawadata, wa turaddu ala fuqara'ihim, za a mayar a bawa mabukatansu, mabukatansu ɗin wanda ke garin. Da haka in ba haka ba, gari ana cikin talauci, ana buƙatar kuɗi, ya kuma za a yi a ɗauki kuɗin a kai wani garin? To wannan shi ma mun karanta, mun tattauna da sauransu. To kamar yadda muka faɗa, a yau za mu ɗora da bayani game da wani hadisi wanda mun karanta juz'i na wannan hadisin satin da ya gabata, cewa akwai wani nau'i na dabbobi da ake fitowa da zakka. Misali, ga zakkai shanu, ga ta raƙuma, ga ta dabbobi irin tumakai da awakai. To yanzu wannan hadisin mun karanta shi satin da ya gabata, sai kuma wasu mas'aloli za mu karanta daki-daki, hawa-hawa. To kafin nan, maganar kuɗi da muka yi, cewa ɗan adam rayuwarsa tana tafiya da kuɗi, domin su ne abin more rayuwa. A yau, a yanayin da muke ciki na buƙatar kuɗi, kuɗi ba laifi ba ne ba, ba laifi ba ne, baya cikin laifi a rayuwarka ce kana son kuɗi, ba laifi ba ne. Amma menene laifin? Kuɗin da kake so, ta wace hanya kake son su? Me za ka yi da kuɗin? Ƙila zargi ya shiga nan. E, ta wace hanya kake neman kuɗi? Yaki halal, yaki haram? To kaga wannan haramun ne, sai ya zamto abin zargi. In ka samu kuɗin, za ka je kai abin da bai dace ba, ƙila ya cutar da kai, ya cutar da rayuwarka, ya cutar da ahalinka, ya cutar da addininka, ya cutar da al'ummarka, ya cutar da garinka. Wannan kuɗin menene amfanin su? Ba su da amfani. Me ya ba wani abu da za ka yi da su, ba ka buƙata. Da haka inda ake buƙatar kuɗi, kowa zai buƙatar kuɗi don ka ci abinci, ka yi tufafi, ka zauna a gida, ka yi aure, kana buƙatar wannan. In ba haka ba, ba abin zargi. Ai wane yana da son kuɗi, kowa ma yana da so. Amma ƙila in aka ce wane yana da son kuɗi, me ake nufi? Hanyar da yake neman kuɗin irin idansa a rufe, ko kuma inda yake tasarrufi da kuɗi. Amma ba lallai ba ne ya zanto iya haka, akwai wata hanyar. Misali, Wallahi wani akan ₦10 sai an ji kanku. To kaga wannan sai a ce mayan kuɗi ne kenan ko? Irin wannan ci kan ₦10 sai an ji ba zai iya yafe ma kaza ba, haka yake. To al'amura na yau da kullum malam, ni dai na tsorata da kuɗi, na tsorata da su. Allah ya ba su haƙuri, amma ni tsoron su nake ji. Allah ya ba su haƙuri, Allah ya huci zuciyarsu, amma kuɗaɗe suna bani tsoro. A mafi yawan lokaci idan Bahaushe idan yayi wata maganar, ba aya ba, ba hadisi ba, amma kuma tana ɗauke da abubuwa wanda suke gazgata gaskiyar maganarsa. Kaga kuɗi, la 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 la, al'amarin da ya shafi kuɗi, kuɗi ai ka kiyaye kuɗi. Allah ya ba su haƙuri, kuɗi, Allah ya ba su haƙuri, Allah ya huci zuciyarsu. Da aka ce ‘yan Najeriya suke faɗa, in kana son kuɗi, ai in kana son komai ka tara kuɗi ka gani. To wannan magana tasu gaskiya ce ko ƙarya? Na'am, gaskiya ce mana. Ko komi in kana son shi ka tara kuɗi, haka ne? A ya kuka shiru? Haka yake. Sai ka ce a hadda lafiya? I mana, in ba ka lafiya ba kana buƙatar, sai dai Allah ne ke bada mai lafiya, su kuɗin sababi ne. In ba haka malaria ta kwantar da kai, baka da kuɗin da za a yi ma allura, yaya? Iya wannan. Eh, ga typhoid, ga yunwa, a'a ga kuɗin allura, amma kuma baka da abincin da zaka ci. To sai ta sai ka ci abinci, to ba da kuɗi, to ya zai? Ga mace na gani ina so, tana so na, mun daidaita, amma ba kuɗin aure, to ya zai? Aure sai da kuɗi ko? Ko eh, wanda ba shi da ko ba aure kenan. Ko eh, in kana so ka natsu sai da kuɗi. In kana so ka riƙa shan ruwa, kana sha kana ƙara sha, ka yi kyakkyawan kari. In ba kyakkyawan kari yaya? Eh, ba haka ba ne ba? To kuɗi da kake ganin su tsoro suke bayarwa, suna ba ni tsoro matuƙa, tsoro suna ba ni tsoro matuƙa. Me yasa? Saboda wani duk wannan karatun da muke yi, in ka ga mutum yana ɗaga ma ƙafa kuna karatu da shi, a to dama wannan mai ai dama zai ma, ko dan karatun zai ma kawai dan kawai shi ko. Amma wanda zai maka kuɗi abu a kuɗi wanda bai san ka ba, a ce wallahi mutumin nan bai san ni ba amma ya lamunce min kaza, kaga wannan abin yabo ne. Ko bai san ni ba amma ya sai min kaza ko ya min kaza, wannan abin yabo ne. Ko bai san ni ba ya min kaza, wasu abubuwa dai. Amma wanda dama ya san ka yayi ma, to me abin yabo akwai? Babu. To ai dama abin da zai yi ne. To me zargin ya ƙi a ce yanzu wai yadda muke da wani, kaga ko? To wannan kalmar ni dai na gasgata ta. Kawo kuɗi, ku kiyayi kuɗi. Kuɗi sun shiga da abubuwa da yawa da kuɗi suka shiga ciki. To shi yasa abin da ya kamata mutum ya tsantsanta imaninsa, ya tsaya bauta wa Allah, ya nemi aljanna, ya nemi rahama Allah, ya kuma nemi Allah ya bashi kuɗi wanda zai samu rufin asiri, ya ci abinci, ya sutura, ya samu rufin asiri. In ba haka ba akwai matsala, ko ba haka ba ne? To in kana kaga mata sai da kuɗi, to malamai ma yanzu sai da kuɗi. Kaga abu ai ya zama ya haɗa malinta da kuɗi. To yanzu in malami ba kuɗi sai a hankali. To in mata sai da kuɗi, mata sai da kuɗi. In kana buƙatar mata sai da kuɗi da addu'a da kuma gaskiya. In kana buƙatar mata ya zanto kana da kuɗi, kana da gaskiya. Eh, imana kana son kuɗi, kana son mata, to kana da kuɗi, eh, kana da gaskiya, eh, mutumin kirki ne kai ko mutumin banza ne, inda akwai kuɗi. Amma ba ana cewa in kana da kuɗi ka zama mutumin banza ba, ba haka ake cewa ba. Amma imani ƙarfi da shi a zuciya in ya zauna, amma ba na kowa ba. Ka zo tana da ƙawa, in tana zuwa islamiyya an yi sauka da ita, i kai kake ganin ta a haka, ta je an yi sauka da ita, tana zuwa islamiyya, to amma kuma tana zuwa inda ba islamiyya ba, tana zuwa tana haɗuwa da ƙawaye. Kai kullun baka ba ta komai, babu alamar komai, tana me tunaninta kullun ta ganka da kaya kala ɗaya, Tunaninta kullum ba za ka yi mata ba, domin kai ma ga naka ba, kai ma baka kanka ba, kai za ka yi mata. Tunani na farko ke. Tunani na biyu, abin da kake bata, nawa kake bata? To kai da in za a fitar da 2,000 sai an yi taron dangi, ran da ka bata 5,000 sai ka yayata ka kwazazzaba, in kalma ɗaya ta ɓata ta haɗa ku da ita sai ka mata gori. Tunaninta zai faɗo, to ran da na nemi 10,000 fa, wannan shine zai iya min ankon kaza, ko ya min tufafi kaza, ko ya so min kaza. Kaza ta tsale ta kile ita ma yanzu kaza mutuncinka a kaza sauƙi sauƙi daga 7,000 farashi ya fara zuwa sama. 7,000 kwana nawa zaka kana aiki baka haɗa ta ba? To za ta kalli wannan. Tsire ma ɗan 500 sai dai lami, daga 1,000 ya fara farashinsa. To ya za ka yi? Kana buƙatar kuɗi, ita ma tana buƙata. To duk kullum ka zo za ta yi wannan tunani, to sai tunani ya zo mata, to wannan muka yi aure ma, to kuma sannan ga shaidanu sun shiga ƙawayenta, sai cap ijan wane kaza, ko ma ba su zuga ta ba, wannan saurayinta ya zo a mota kaza, wannan ya zo a mashin kaza, wannan ya zo fiyas, wannan ya yi, sai tunani ya zo. Kaga sai da kuɗi ke, ba haka ba ne ba? To amma malamai yanzu, 'yan siyasa ko ɗan siyasa inda ya tara kuɗi, me yasa ban ci masu kuɗi ba? Masu kuɗi ba su cika haka ba tsakani ga Allah, ko ba haka ba ne? Yanzu Dangote, wani malami a Najeriya nan ya saya yake kare muradinsa? Ni dai ban sani ba, amma ai yana taimako, ko ba yayi? Yana ba da kuɗi, yana taimako iya nashi wanda zai iya. A wani gurin kuma ya gaza, Allah ya yafe mishi. Amma wani malami in kaga malami sai dai kila in karatu ne ya zo kan haka. Amma yan siyasa nawa zan gaya ma an babba da kuɗi? Wai na ba kuɗi mai fi sabilillah na baka ne saboda ƙala haddasana, ko kuma me yasa? To ba ci aka yi malami ba zai anshi zakka ba ko ba zai anshi kyauta ba, amma dai wace irin kyautar, daga gurin wa, yaushe? Wannan ya kamata kowa ya tunani a karan kansa. Kuɗi kar ka yadda su haɗa ka da ɗan uwanka. Kai dai kaka je ka ciwo mutane kuɗi, amma kar ka yadda kuɗi a jikanka a su, akwai matsala. Kowa yana son kuɗi, amma duk ran da kai wani rashin mutunci akan kuɗi, cikin hikimar Ubangiji sai Allah ya buɗe mai, kai kuma sai kai ƙasa. Mafi yawan lokaci in ka zo ka rufe ido akan kuɗi, to ko dai shi ya samu wani matsayin ya wannan, ko kuma kai kai ƙasa, ko kuma ya ji kunya, ko kuma wani abu daban. Yana ta firi-firi akan kuɗi, sai wani ya zo ce nawa ne kuɗin, kuma wannan kila ba ku da alaƙa da sai ce na biya mai, sai mai kuma sai kunya. An fahimta? Kowa ya je nemi kuɗi. Allah ya sa wa kowa albarka a rayuwarsa. Allah ya ba mu kuɗaɗe masu albarka, amma kowa kuma ya taimaka in ya samu. Ba na buƙatar sai na shiga damuwa, sai ka shiga damuwa. Amma yanzu duk wanda zaka yi kyauta sai yana buƙata. Ko a tunda muke kala haddasana, wa ka taɓa gani ya ɗauko 100,000 ya aje ta a nan gurin, ya ce ga kala haddasana nan? Sai dai a ce Allah cika buri. To Allah ya cika mana burin gaba ɗaya mu da ku. Ba haka ba ne ba? Ya qulul muallif rahimahullahu subhanahu wataala, babu sadaqatul, kai ma kana da kuɗin ka kunshe su gaba ɗaya. Da kana daga kai sai albashinka na local na jami'a, sai wayo ya zo ma, kai ma kaga ana tara kuɗi da islamiyya, sa Abubakar sun daɗe suna ɗiba, sai kai ma ka zo da ka buɗe sai ka ce daga ni sai mata na, matata ita ce mai an san mun kuɗi, matata ita ce mai kai da ka buɗe mata ka ce ke zuwa. To baka san yadda ake neman kuɗi. Me yasa Jamilu ya fi ku? Kai da ka tashi kai wasu suka ci amana ka, ka buɗe makaranta suka kore ka, ka ƙara kora wata suka ce ina. Shi ko Jamilu ya san kan tsiya, ya ce a matata dai duk tsiya ba ta ci, in ma za ta ci amana ta taru miki. Sai ya ɗebo ma kuma daga nan sai ya ce a ɗebo mata su zo. Ka san mace tana da haƙuri bil qana'a, kan albashin 7,000 sai ta koyar, namiji ba. Ba haka ba ne ba? Ai shine a ai da kai nake misali, haka ne ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne ba? Ya qul al muallif rahimahullahu subhanahu wataala, babu sadaqatul Bakari, babun da ya zo na sadakar saniya. Me yasa ake cewa albaqar? Saniya ana ce mata baqaratun. Baqar, ita saniya ta samo ne daga me? Daga fasa ƙasa da take da ƙaho, ta baƙara ƙasa, ta fasa ƙasa da ƙahonta, shi yasa ake ce mata mai baƙara. An gane? Yawwa, shi yasa ake ce mata baƙara. Sannan kuma a Wasu malamai suka ce a'a, saboda huɗa da ake buɗe ƙasa, a bakkara ƙasa, a yi shuka, ai saniya ciki da abin da ake da galma, galman shanu da ake. To shi yasa idan aka ce baqaratun, suka ce ismun yaqau ala dhakari wal untha, da haka mu'annasi ne, muzakkari ne. In aka ce baqaratun, to saniya namiji, ai saniya ta mace, baqaratun sa bijimi namiji, da haka yaqau ala dhakari wal untha, shine ma'anar baqara, shine ma'anar saniya. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا يحيى بن عيسى الرملي قال حدثنا أعمش عن شقيق عن مسروق عن معاذ بن جبل قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليمن. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ni, inji sayyidina Mu'az, zuwa ƙasar Yaman. Wa amarani, ya umarce ni, an akuza min al-baqari min kulli 40 musinna, in karɓi duk saniya 40, to za a ba da saniya guda ɗaya musinna. Wace ce musinna? Saniyar da ta shiga shekara ta uku, ta shekara ɗaya, ta shekara biyu, ta shiga ta uku, ita ce musinna. To me yasa ake ce mata musinna? Li idla'i asnaniha, saboda haƙoranta sun fito sosai, sun bayyana, shi yasa ake ce mata musinna. To ita za a karɓa. Wa min kulli thalathina tabi'an aw tabi'atan, tabi'an aw tabi'atan. Idan kuma lissafin 30, duk saniya 30, to za a karɓi tabi'a. Mecece tabi'a? Menene tabi'a? Tabi'a ɗan maraƙi wanda ya shekara ɗaya ya shiga shekara ta biyu, shine tabi'a. Ta macenta tabi'atan, ‘'yan maraƙa da ta shekara ɗaya ta shiga shekara ta biyu. To me yasa ake ce masu tabi'i da tabi'atan? Ana ce masu ne li'annahu yattabi'u ummuhu ila al-marda mar'a, yana bin uwarsa zuwa wajen kiwo. Dan shekara ɗaya zuwa ta biyu yana bin uwarsa wajen kiwo. An gane? Wasu malamai suka ce a'a, saboda ƙahonsa ya ɓullo lokacin da ya shekara ɗaya biyu, ƙahonsa ya ɓullo ya kusa tsawon wannan ɗinsa, me wannan kunnensa, ƙahon ya ɓullo ya kusa kunnensa, to sai a ce mishi tabi'an. An gane? Wannan shine ma'anar. To waɗannan kalmomin duka rubuta ka da cin ba haka zai ba kana ganin wasa, zai baka mamaki wata rana. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا عبد السلام بن حرب عن مهسيف، عن خصيف كي عفوا، عن خصيف عن أبي عبيدة عن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في 30 من البقر تبيع أو تبيعة وفي 40 مسنة. باب صدقة الغنم، babin da ya zo na zakar dabbobi, tinkiya, a sai me, sai a rago, tinkiya, rago, sai akuya, sai ɗan akuya ko. قال حدثنا بكر بن خلف قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سليمان بن كثير قال حدثنا ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أقرأني سالم، سالم dan gidan Abdullahi dan Sayyidina Abdullahi dan Umar ya karanta mini kitaban, wani littafi, katabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai amara Nabi sallallahu alaihi wasallam bi kitabati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a rubuta, fi sadaqati, game da hukuncin sadaka, qabla an yatawaffahu Allah azza wa jalla, kafin ransa mai albarka da daraja ya intiqali ila jiwari rahmati rabbih sallallahu alaihi wasallam. Fa wajadtu fihi, sai na samu abin da ke rubuce a takarda, fi 40 shatan shatan, in kana da tumakai 40 zaka ba da guda ɗaya, ila 20 mi'a, haka za a yi ta lissafi har su kai 120. Mun karanta satin da ya gabata. Fa idza zadatu wahidatan, in ɗaya ta karu, fa fiha shatani, za a ba da awakai guda biyu, ila mi'ataini, har zuwa 200. Fa idza zadat fa wahidatan, fa idza zadat wahidatan, in ɗaya ta karu, fa fiha thalasu hiyashin ila 300, to za a ba dabbobi guda uku har zuwa lokacin da su kai 300. Fa idza kasurat, in suka wuce 300, fa fi kulli mi'a shatun, kawai sai a dawo lissafin 100 100, duk 100 ɗaya, duk 100 guda ɗaya. To kai inda za ka gane, sai dai Allah ya yafe mana ya gafarta mana.
In matarka ta haihu, sayan ƙwaya ɗaya hankalinka tashi yake. In lokacin laye ƙwaya ɗaya sai hankalinka ya tashi. Wannan an ce duk 100 a fitar da guda ɗaya, to ɗaruruwa nawa gare? To kai ƙwaya ɗaya baka da ita. Ba haka ba ne ba? Ka ɗauka ka je roundabout wanda zai kai ka ka tafi Bello Road. Tun daga nan ka shiga Bello Road, aka shiga cikin kasuwa, za ka ga mai baro ya lodo Indomie katan katan, ya lodo taliya, kai ƙwaya ɗaya kake nema ka saya da ƙyar ka samu. Shi ga kwali, shi ko mai kwalin ya ɗauko ne daga uwa uban mota ƙato aka yi ta sako kwalaye. Sai ka ce yanzu wannan in yaban kwali 10 shi bai san ma ya san ya matsu ba ruwan, bai ma san an cira ba kwali 10. Kai kuma ka zo sai ka daɗe ana ci. To yanzu kuɗin ƙwaya ɗaya baka ji, daga nan ma sai ka cika. To ma ni ai ƙarya ce ma ni nuna wani na, to me nake da shi? Allah mana ce to ai ƙarya ce ma in wahala kai na da kuɗi, wallahi ba ni su. Ƙwaya ɗaya ta in na sai katan guda ji nake kamar me, sai ai ta murna an sai katan. In mutum ya zo ya ce gida na babu abinci, ran da ka bashi ƙwaya ɗaya ji kake kamar ka mai arzikin duniya da lahira. Ka ɗau ƙwaya ɗaya ka bashi, ba ba katan ɗaya ka bashi. In ko katan ɗaya ne sai ka dinga cewa ka aiko wani akwai taliya katan guda ɗaya, ka maimaita don ya san wai katan ce 17,000 da. To ga wani can dubu dubunnai a ciki. In aka zo ana magana dukiya da fitar da, sai ka ji kai shiru kawai za ka yi, sai dai a yi karatu, Allah ya ba mu lada. A to kana da magana ne? Ai haka karatu yake. Fa fi kulli mi'ati shatun wa wajadtu fihi, sai na samu a littafi, la yujma'u bainal mutafarriqi wa la yufarriqu bainal mujtami. Mun yi shi sati, ba a raba wanda yake a haɗe, ba a haɗa wanda yake a rabe. Wa wajadtu fihi la yu'khadhu fi sadaqati taysun, sai na samu a ciki ba za a karɓi dabbar da take gyamazuwa, yan gyamazu, ta tauye, ta tsomare, ta tsumbure, ta tauye gaba ɗaya, ba a ansasa. Wala harimatu, ko tsohuwa wadda ta tsufa, wala zatu awari, ko mai aibi, wadda take da aibi ba a karɓa, ba a karɓa su. قال حدثنا أبو بدر عباد بن الوليد قال حدثنا محمد بن الفضل قال حدثنا ابن المبارك عن أسامة بن زيد عن أبيه عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تؤخذ صدقات المسلمين على مياههم. Ito haka ne annan saboda a zauna lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'khadhu sadaqatul muslimina ala miyahihim, za a karɓi sadakar musulmai a inda suke kiwon dabbobi. Kai sa'i ba za ka tilasta musu cewa na zo gari ku kawo ku koro dabbobi a zo a yi lissafi a fitar da zakka ba. A'a, ala miyahihim, za ka bi su inda suke ban ruwa, suke cin ciyawa, har a yi lissafi a can gona, ba sai sun koro sun dawo gida ba. A inda suke kiwo a nan za a yi lissafi a fitar a baka. Kai sai ka kora ka tafi da ita cikin gari, ba sai sun dawo da dabbobin cikin gari ba, za ka wahala su. قال حدثنا أحمد بن عثمان بن الحكيم العودي قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد السلام بن حرب عن يزيد بن عبد الرحمن عن أبي هند عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم في 40 شاة شاة إلى 20 و100، فإذا زادت واحدة ففيها شاتان إلى 200، فإذا زادت واحدة ففيها ثلاث شياه إلى 300، فإذا زادت ففي كل 100 شاة. لا يفرق بين مجتمع ولا يجمع بين المتفرق خشية المتصدقة. وكل كليدين، duk wanda ya kalidi shine da na suna zuwa kiwo ɗaya. To akwai sabanin malamai, menene kalidi? Wani suka ce eh, ya zanto mai kiwon su guda ɗaya, nawa daban naka daban, amma a cakuɗe suke, amma mai kiwon su ɗaya ne, gurin kiwon ɗaya ne, inda suke kwana ɗaya ne, wannan ake nufi. Malikiya ta ce a'a, ya zanto mai kiwo ɗaya ne, gurin kwanansu daban. Ga sunan dai mangano kawai, kalidi shine nawa daban naka daban. To ba zai zo a haɗe su a fitar da zakka ba, ta yadda inda zan fitar ni kila fitar da guda biyu, kai ma kila ka fitar da biyu ko uku, amma ka haɗe kila guda uku za a ansa gaba ɗaya. To ba a haka. Wa kullu kalidani yataraja'ani bi sawiya, kowa ya koma daidai a yi lissafi. Walaysa lil musaddiqi harimatu, amma mai ansan sadaka ba zai anshi tsohuwa ba, wala zatu awari ko mai aibi, wala taisun ko gyama zuwa, illa an yasha al musaddiqu, sai dai in shi ne ya ce ito kawo, shi kuma ya danganta shi sa'i me ya gani sai ya karɓa. Babu ma ja fi ummali sadaqa, babun da ya zo na sa'i mai ansan sadaka, mai ansan zakka.
قال حدثنا عيسى بن حماد المصري قال حدثنا الليث بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب عن سعد بن سنان عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المعتدي في الصدقة كمانئها. إيمانا manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake wuce gona da iri a cikin zakka kamar mai hana ta ne. Malamai sai suka yi fassara guda biyu, amma ta biyun da zan faɗa ita ce daidai. Wasu suka ce wanda zai fitar da zakka ya je ya sarrafa ta inda bai dace ba, ko ya raba ta ba yadda ake rabawa ba. Amma fassarar da take daidai shine al-mu'tadi ala sadaqati kamani'iha, wanda yake wuce gona da iri, yake ta'addanci a zakka kamar wanda yana tawa, shine wanda zai zo sa'i kenan, ummal cikin ma'aikatan ansa zakka, ya zo ce ciro wannan, har da wannan, kawo wannan ma. Ya wuce gona da iri domin ya ja manya-manya. Kamani'iha me yake gwadawa? Idan baɗi ka dawo zai ce ba zai bayar ba, ba za ka zo ka takaita ni, ka ɗebi kaza, ka ɗebi kaza, ka ɗau kaza, ba zan bayar ba bana. Kaga kai mai ansar zakka kai ka janyo. An gane karatun? Da haka ba za ka zo ka zaɓa ka darje kai irin wannan ba ta yadda za ka cutar da mai zakka, mai kayan, mai dabbobi ko mai dukiya, wanda in washe gari ya dawo kuma za a ce kai ne kai wannan, ba za a yi. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبدة بن سليمان ومحمد بن فضيل ويونس بن بخير عن محمد بن إسحاق عن عاصم بن عمر بن قتادة هكا عن محمود بن لبيد الرافع بن خديج قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي manzon Allah tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi yana cewa al'amilu ala sadaqati bil haqqi, wanda yake yin aiki wajen an so zakka da gaskiya, baya ha'inci, baya tauyewa, kalgazi fi sabilillah, kamar wanda ya je yaki fi sabilillah, hatta yarja ila baiti, sai ya dawo gidansa. قال حدثنا عمرو بن سواد المصري قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث أن موسى بن جبير حدثه أن عبد الله بن عبد الرحمن بن الحباب الأنصاري حدثه أن عبد الله بن أنيس حدثه مسلسل بحدث أنه تذاكر هو وعمر بن الخطاب يوما الصدقة. وترانا shi da Sayyidina Umar sai suka zauna suna tattauna akan yadda za a ba da zakka. Fa qala Umaru, sai Sayyidina Umar ya ce: alam tasma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina yadhkuru ghulul sadaqati? Ka manta ne, baka ji ba lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi yake ambatan wanda suke ha'inci, su sata, su ɗauki haƙƙin wani a cikin zakka, annahu man ghalla minha ba'iran, cewa wanda yayi ha'inci ya saci raƙumi ko sa ko saniya aw shatan ko tunkiya, utiya bihi yawmal qiyama ya milu, zai zo da shi ranar kiyama yana ɗauke da shi. Baka ji wannan ba? Qala fa qala Abdullahi bin Unais: bala, na ana samitahu, eh, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka. قال حدثنا أبو بدر عباد بن الوليد قال حدثنا أبو عتاب قال حدثني إبراهيم بن عطاء مولى عمران قال حدثني أبي أن عمران بن الحسين استؤمل على الصدقة. Malamai na gaskiya kenan. Imran bin Husayn sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kusan wani abu, shugabanci yana da girma, ana girmama shugaba kowaye shi, ko da kafi shi ilimi, tsoron Allah, matsayi da sauransu. Dama ba sharaɗi ba ne wanda zai zama shugaba ya fi ka tsoron Allah, ko ya fi ka kuɗi, ko ya fi ka lafiya, ko ya fi ka kaza. Ka iya samu a wani gurin a fi shi. Shi yanzu yana da maziya, kai kuma kana da wani afdal naka, shi ma yana da afdal nashi, ko yana da fadal nashi, kai ma kana da shi. To almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya. In ba haka ba, shi wannan sarkin ba sahabi ba ne, ba sahabi ba ne. Amma Imran bin Hussein ya aiki a ƙarƙashin sa, da ya sa shi ya je an so da bai ki ba. Amma bari ku ji kuma, kasancewar sa sahabi, sai je ustu imila ala sadaqati, ustu imila ala sadaqa, aka nemi aikin an so zakka ya rarraba, ya kuma tafi ya karɓo zakka ya rarraba.
Falamma raja'a qila lahu aina al-malu? Da ya dawo sai gwamna ko sarki ko waye ya ce, to ina dukiyar da muka ce ka je ka anso? Qala walil mali arsaltani walil mali arsaltani, saboda dukiya da ma ka aike ni in kawo, wai ma'ana in taro in zo da ita nan? A'a, akaznahu min haisu kunna na'khudhu ala ahdi rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zakka kace in je in karbo, na je na karbo irin yadda muke karbowa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi yadda ya koya mana, na je na karbo. Wa wada'nahu haisu kunna nada'ahu, kuma mun aje shi inda muke ajewa, mun raba shi yadda aka koya mana haka muka kai kam ai sai dai in zo mu baka rahoto na karbo kuma na rabar, ba nan zan kawo ba, shikenan. Amma kuma aka ce a to yanzu akwai baitul mali, a kawo dan ai kaza dan ai kaza, shikenan. To baitul mali kuma ita ma za a iya samun wasu, tunda ita matsalar baitul mali tana koma ƙarƙashin wa? Kulawa gwamnati. To gwamnati kuma za ta ɗauko wanda kila ba shi da alaƙa da wani a bashi, ko kuma ko ma ya cancanta in dai ɗan jam'iyya ne, ko bai cancanta ba ya to kaga daga nan matsala ta faru. Babu sadaqatil kaili war raqiq, babun da ya zo na wai doki da bawa ana fitar musu da zakka. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الله بن دينار عن سليمان بن يسار عن عراك بن مالك عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس على المسلم في عبده ولا في فرسه صدقة. Musulmi babu sadaka, babu zakka a kansa, akan bawansa ko dokinsa, kama ce motar ka ta hawa ba zakka a kanta, ko mai maka hidima bawanka. قال حدثنا سهل بن أبي سهل قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تجوزت لكم عن صدقة الكيل والرقيق. An maku rangwame ne, maku yafiya, an yafe maku gaba da sadakar dawakai da bayi. Abinda malamai suka ce shine, idan bayin nan kasuwanci kake da su, ka so bawa ka sayar, to akwai zakka. Dukiyar juya ta kake, da haka bawan kai yanzu yana cikin dukiyar da kake me kake juyawa. Haka ba dabbobin, ko dokin ne ko abin hawanka ne, kama ce mai mashina kenan, ko motoci, kai so su kake ka sayar. To yanzu me za a fita da zakka? Dukiyar. To yanzu sai ka zo za ka fitar da zakka, sai aka ce ina da mashina guda biyar, kaga ka fitar musu da zakka. Saboda me? Za a yi lissafin nawa ne kuɗin su, an shigo da sai a ce eh, yanzu kuɗin su miliyan kaza, sai a ce to a haɗa da kaza, dukiyata ta tashi nawa? Kaza. Yau da haka in na hawa ne ba zakka, amma in na kasuwanci ne akwai zakka, ko bawa ko doki kenan, ko sani abin nan, ko mashin, ko a Daidaita Sahu, ko mota. Jirgi kuwa ai manya, sai shugaban ƙasa, sai masu kuɗi, kuma dama suna ai akwai zakka a dukiyarsu ko wannan. Sai manyan malamai su je su ce to ga fatawarku game da me, game da jirgi ko me kake so ka ce? Na me? Na me? Na me? Yawwa, a me kadara? Urula, uruba, kadara. Na saya ne nawa dan me? A'a, ba shi ya faɗa da kansa. Na sai wannan kangon nawa dan me? To mene yake nan? Kasuwanci. A'a, to me kake so ka ce? A'a, ya shi ne a ƙyale shi, shi yasa na kai shi ya fi zaɓi inda yake so ya darje. Ko na san kun gane me yake so. A to me yace? A wanne kace kai? In ya ƙaru sai me? Me yayi? Shi ne ka juya zuciya, me juya dukiya me? Shi nake so ya faɗa. Kasuwanci ne? To akwai zakka. Na sai kango ne don in gina in zauna, to me ya haɗa shi da zakka?
Eh, na sayo ‘'ya'yana guda 55 ne, kowa na samai. Sai a ce a'a, to kuma kango 55 kuma baka fitar da zakka? Eh, in ka dan ka zauna ko ka ba wa iyalinka, misali kamar wanda za ka bi, in dan ka ba iyalinka ne, to ya yake? Ya danganta. Ai za ka samu wani yana da filaye, in ya mutu yana da filaye sun kai 5 ko 10, sai a ce me za a yi? To ka gani, ai in na ba wa ɗana na bashi kenan, baya cikin zakka, baya cikin zakka, baya cikin gado ko? Da haka ya danganta. Amma da al'aslu, in na sai fili dan in zauna ko ‘'ya'yana, na me nawa ne, ba zakka a kansu. Dan in saya ya ƙaru, a wannan ai ka kawo kanka amsa, na kasuwa ne. An gane? Aha. Eh. Masu hali, cewa za ka irin masu wannan dukiyar. In ka ce masu halin, hali na me? Kalma ce muhtamala a Hausa. Eh, kai, wato Hausa ta yi kaji hali, kuma hali akwai hali, akwai hali ko hali masu kuɗi mai wadata, hali wanda ba a yi mai madda ba, wani abu dai, amma mai mazmuma. Mafi yawan lokaci aka ce abu uku a wasu aka faɗe su, ba wai sharri suke nufi ba, amma ba ya fi karkatar da su a harshe a sharri. A hana halinsa ne, me yake nufi? Mara kyau ne, na halinsa ne, dai ka yi haƙuri. Amma in kuma kyauta ya fa, to mafi yawa sai ya irafar halin da wani abu, ai kyauta halinka ce ko alheri, ka gani, sai ya haɗa kalmar halin da wani abu sai ta zama. Na ɗaya. Na biyu aka ce aniyar ka tabi ka, me ya to a ciki? To amma shi ba haushe wani abu yake nufi, kai ne baka da wani abu mai kyau, shine aka yi ma fata, kai kuma baka so saboda baka san aniyar tabi ka. Ba haka ba ne ba? A wannan ai a nono ya sha. A to me? Eh, a ba haushe ba ka yake ya ce a na nono ya sha, to sharri ne. Amma da kaso 95 na tasirin ɗa daga waye? In ka zama mutumin kirki uwarka ce, in ka zama mutumin banza uwarka ce. A ƙwarai kuwa haka yake. Kaso 90 da ai uwa ita ce, ai shi sa aka ce tuntuni ka zaɓi uwa zaka aura. Ai daga nan duk abin da ɗaya ya zama uwa ce. Ko? To me na zargi da ya ce a nono ya sha? Amma idan ba wai ya sha, a na ya gore da shi a nono ya sha, to mummunan abin. To in kuma alheri ne fa? Eh, sai dai a ce su dangin su haka suke, ai ƴaƴan ɗakin su su waɗannan, ka gani? To da haka dai, eh, yau baka faɗi magana ba masu hali.
Za ka ga suna da ta inda suke ajiye dukiyar su kenan. Yana da tsawo sama da 20.
To shine ai kaga wannan sai a musu lissafin me?
Ko kuma motoci zai saya na hawa. Shi ba sayar da motoci yake ba. Amma da su
A wannan maganganun su ne masu faɗi su ma wannan. Ai akwai maganganu dama akan fiqhun zakka an ka ɗauka. A motocinsa na hawa ko ai ba ma motoci ba. Mu dai ya faɗa ya tunda an ce ɗaya mota ka tawa. To wata ɗayan in ka ji kuɗin ta ma zakatta ma kai. Ko yanzu misali a ce za a fito da motar da ka sayan miliyan 400 zakka. Miliyan 400 nawa ne zakata? Nawa ne zakka miliyan 400? Na? Miliyan 1? Miliyan 400 fa. Eh? Miliyan 40, miliyan 10, miliyan 4, eh? A lissafa mana. Miliyan 40? To miliyan nawa? A raba mana nan fi sabilillah kaga ya za a yi. Kaga rana ita in ba abu haka cika ba. To kuma za ka samu wani fa motarsa ta baka ko motocinsa na hawan suna da yawa. Ka gani? Ai yasa na gaya ma wannan sai manyan malamai su je su ba da, saboda ba za su ji karatun mu ba ai. Shi yasa muka tsaya iya mu na noma. Kowa gane ba ne. Babu ma tajibu fihi zakatu min al-amwal. Wai meye zakka take halatta daga cikin dukiyoyi kenan. An gane?
قال حدثنا عمرو بن سواد المصري قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني سليمان بن بلال عن شريك بن أبي نمر عن عطاء بن يسار عن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثه إلى اليمن وقال له: خذ الحب، أي لا الدقيق. Amma hadisin da'ifi, amma kuma haka yake: khudhul habba lad daqiq, ma'ana in ka tashi ƙwaya zaka ansa ba gari ba, ba a ansa gari a matsayin zakka. Shine khudhul habba, ka anshi ƙwaya, min al habbi, daga ƙwaya, wa shati wa shata da min al ganami, daga masara, dawa, gero, shine ka anshi habbi. Shata daga dabbobi, rago, tinkiya, ka anshi ɗaya. Wal ba'ir min al ibli, raƙumi daga raƙuma. Wal baqarata min al baqari, saniya daga shanu. Haka yake ma, amma hadisin da'ifi. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن محمد بن عبيد الله عن عمرو بن شعيب عن أبي عن جده قال: إنما سن رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاة في هذه الخمسة. وانا حديث da'ifi ne, amma kuma ya zo a ma'ana sahihi, amma da ma'ana abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Fil hinda, haka yake, ana ansar zakka a cikin alkama, wa sha'ir ko sha'ir, sha'ir sunansa sha'ir, wa tamr ko dabino, wa zabib ko inibi, wa dhurra. Wannan ziyada ce munkara, wannan zurra din. Babu sadaqatu zuru'i wa thimari, babin da ya zo na zakkar shukoki, wa thimar, da 'ya'yan itatuwa. Wannan sai an kula da wannan babin da kyau, an kula. قال حدثنا إسحاق بن موسى أبو موسى الأنصاري قال حدثنا عاصم بن عبد العزيز بن عاصم قال حدثنا الحارث بن عبد الرحمن بن عبد الله بن سعد بن أبي ذباب عن سليمان بن يسار وعن بسر بن سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يكيتي فيما سقت السماء، abin da sama ta shayar, aka yi ruwa sai sama ta shayar, wal uyunu, da ido da yake bubbugowa, al'ushur, za a ba da ushuri. An gane? Ruwan sama aka yi ko kuma ruwa ne ya bubbugo. Wa fi ma su iya bin nadhi, amma abin da aka shayar da yayyafin ruwa, nisful ushri, za a ba da ɗaya wannan ushirin, to za a ba da rabinsa. Misali kamar jigo, kamar injin janareta, kamar wasu abubuwan haka, ko kai ka ɗebo da kanka yayyafa, kamar neman rani kenan, ko inda ruwa yake ɗaukewa da wurin, Allah ya kiyaye. Amma kuma in ruwa yana ɗaukewa da wurin na damana, ai kuma kaso 80 na amfanin da ruwan sama ne, don haka ushiri za a bayar. قال حدثنا هارون بن سعيد المصري أبو جعفر قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن سالم عن أبيه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: فيما سقت السماء والأنهار، idan sama ce ta ruwa, wal anharu, ko ƙorama ce take wucewa, ƙormomi, wal uyunu, ko idan ruwa inda ke bubbugowa, au kana ba'lan, ko kuma ba'al. Ba'al ma'anarsu guda biyu ne a nan kenan. Ba'al yana nufin saiwa ta dabino ko ta inibi inda ta yi tsawo ta je ta zuƙo ruwa ta sha. Ba'al yana nufin ruwan da ya kwanta a wani guri mai nisa. Al'ushur, to za a ba ɗaya bisa ushiri. Wa fi ma su iya bisawani, as-sawani jam'u saniya. Saniya shine dabba raƙuma wadda ake hawa a bar ruwa da ita, ita ce jam'u, ita ce saniya, ba saniya taka ta Hausa ba. Ila daga nan ila saniya ta zama saniya. As-sawani jam'u saniya, saniya raƙumar da take ana kewaya da ita tana janyo ruwa. Nisful ushri, to tunda aikin ka ne zaka ba da ushri, rabin su kenan. قال حدثنا حسن بن علي بن عفان قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن عاصم أبي النجود، عاصم أبي النجود، عاصم ابن أبي النجود الأسدي الكوفي، babban malami kenan ko, amma da'ifi ne in ji wasu malamai, yana da rauni. Akwai wata hikima ta Ubangiji, mafi yawa malaman alarammomi ƙari'an nan da muke da su a hadisi kuma suna da me? Suna da rauni.
Amma hadisin sai yana zuwa a matsayin hadisi hasani sosai ma kuwa. Asim ibn Abin Nujud al-Asdi al-Kufi, malamin wa? Ya aka shiru? Eh, dabari. A kai ka ƙyale yan islamiyya da su nake, kai ba ruwan kai, ka zauna kawai ka jira waɗanda suke ja su musabaka ko su ci da kuɗin islamiyya na ƙarshen wata. Ko ka ce Asim malamin wa? Hafsu. Dawa da Shu'ba. Asim shine ƙari, rawiyansa guda biyu ne, akwai Hafsu, akwai Shu'ba. An fahimta? Aha. To shi kuma akwai Nafi'u a hadisi, akwai Nafi'u a alarammomi. Nafi'u an zace haddasi an Nafi'in an Ibn Umar, to ba shine Nafi'u malamin su Warshu ba. Kun gane? Nafi'an guda biyu ne, akwai Nafi'u Alaramma, akwai Nafi'u muhaddisi al-muhaddis. An Abi Wa'ilin an Masruqin an Mu'adh bin Jabal qala ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Yaman wa amarani an akuza mimma saqati as-sama'u wa ma suqiya ba'al al-ushri. Wanda aka shayar da dabba ko da kanka ko to za a ba da rabi. Wa ma suqiya bid-dawali, ad-dawali jam'u daliya. Daliya shine ala, wani abu da ake amfani da shi wajen ko generator ko jigo ko ma me da kai amfani da shi wajen isalin ruwa wajen dabba shuka, shikenan. Nisful ushur. Qala Yahya bin Adam: al-ba'lu ba'alu wal asariyu, da asariyu da aziyu, huwa allazi yusqa bima'i sama, sune ake shayar da su da ruwan sama. Misali kamar me? Dabino. Kamar me? Inibi. Kamar me? Eh, kamar mangoro. To mangoro ana fitar mai da zakka? Mangoro ana fitar mai da zakka? Eh, to kamar me? Ya isa haka, Malam Musa. Eh, yau aka shiru. Kamar dabino, aha, kamar inibi, aha, kamar me? Eh, faɗi. Mangwaro yana cikin abin duk aje gona guda, in ma gona 10 ce, yana cikin abin da za ta da zakka. Ai au kai ta au kai ba shi ma kai ba fassara kake ba, kai ba kawo wani misali kake. Ka je sai maza yayi wayo ya kwana ya ce shi tambaya kawai yake. An gane? Eh. Wal asriyu ma yuzra'u bil sahabi, abin da yake shan ruwa da girgije, wal madari ko ruwan sama, kasatan iya ruwan sama kaɗai, laysa yusibuhu illa ma'ul madar, ba ruwan da zai samai in dai ba wanne ya je alwala a gindin bishiyar ba, shi da ruwa sai na sama. Wal ba'alu ma kana min al kurumi. Me ba'alu? Jijiyar da ake samunta daga kurum. Kurum jam'ul karam, karam me? Inibi. Bishiyar inibi ta je ta zuƙo daga nesa, ko dabino ya zuƙo daga nesa. Kad zahabat uruquhu fil ardi, jijiyarsa ta tafi ta nesa a ƙasa, ilal mai, ta je ta samu ruwa. Fala ya hataju ila saqai, shi irin wannan baya buƙatar a shayar da shi ruwa. Alkamsa sinina wa sitta, shekara 5 ko shekara 6 lafiya lau. Kaga yankin Laraba da mu da bambanci. Mu kaga za a yi ta zabga ruwa ne inda muna ta su ko fa ba yanayin mu ba yanayin Makka da Madina. Ya tamilu tarku saqai, yana iya ɗauka ba sai an shayar da shi ba. Fa hadha al-ba'lu was-sailu, irin wannan jijiya da take zuwa ta samu ruwa ko kuma inda ruwa ke gangarowa, ma'ul wadi, ruwan kwazazzabo, idza sala, in ya gangaro, wal ghailu sailun duna saili, ko ghail wani inda ruwa ke gangarowa amma bai kai wancan ba. To duk irin waɗannan suna jiwa su samu shuka su shayar ba tare da me ba, ba tare da an yi ruwa ba. Amma in za ka yi kawo bishiyoyi irinsu wanda ba wai zakka ke mutu, sai ka ce to kamar mangwaro, kamar kanya, kamar beji, darbejiya, duk waɗannan ai ba a shayar da su ruwan ba damuna ba. Babu qarsin naqli wal inabi. To wannan sai wanda ya iya, har yanzu akwai su. Shine kirdado Na dabino ko ka kirdadi inabi. Idan wani ya zo, kamar yadda kai ka faɗa Jamilu, gonan mangwaro, tushen mangwaro bishiya za ka iya samun guda 50. To wani ya zo ya kirdada ya ce wannan in an juya ta gaba ɗaya za ta yi kwali kaza, ‘'ya'yan mangwaro zai kwali 10. Shine kirdado. Ya ce wannan an saye shi, ka san ya halatta a sayi mangwaro a saman in ya me in ya bira, za ka iya shan sa ba cutarwa. Sai a ce to wannan an saya kaza. Sai a ce ai wannan ina tabbatar ma in dai aka karkaɗo shi to zai kai buhu kaza ko zai kai kwali kaza. Kaga kirdada yi. Ku dabino in ka je ɓangaren su ta kai da shauransu, za su ce wannan aka sako shi gaba ɗaya zai buhu kaza, ai kirdado, sai a mai hukunci da haka. To wanda duk su sana'a su ne. Mu yanzu sai dai ka ce da ni in kirdadan dawa dami ɗaya, na ce in dami ne babba zai yi kwano 10, in na ba ma guje ne kwano 15, ba ya wuce, ba damin da yake wuce kwano 15 mafi yawa. Da dai wani ya ce da dami na irin dami na ba ma guje shine kwano 15. Namu yan sumul sumul kwano, in yan ya abin nan gwamma ce, gwamma tana kwano 6, kwano 7. In ya wuce gwamma kwano 10, kwano 12. In na ba ma guje ne 15 zuwa haka, irin katin damin nan. To ka gani na sani. Ko a ce gonar dankalin, ai wannan dankalin in dai yadda aka haƙo shi haka yake, to zai bada kaza, shine kirdado. قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم الدمشقي والزبير بن بخار قال حدثنا ابن نافع حدثنا محمد بن صالح التمار عن الزهري عن سعيد بن مسيب، وإن كان في سنده ضعف هذا الحديث الذي نحن على سرده، عن عطاء بن أسيد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يبعث على الناس من يخرص عليهم كرومهم وثمارهم. Kuma haka yake cewa manzo Allah sai yana aika mutane wanda zai kirdadi inabansu da dabinansu, ya ce ga hukunci kaza. قال حدثنا موسى بن مروان الرقي قال حدثنا عمر بن أيوب عن جعفر بن برقان عن ميمون بن مهران عن مقسم عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم حين افتتح خيبر. Wannan hadisin in kana neman cikakken bayaninsa da tarihinsa da ƙissarsa da shawahid na ruwayoyi, ka koma Sunani Abi Dauda, mun karanta shi, Ijla'u Bani Nadir, ijla'u da abin da aka yi na irin wannan, ka koma za ga dogon tarihinsa. Ga hadisin kamar haka: Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam hina ta Kaibara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka buɗe Kaibara. Wannan tarihi ne mai zaman kansa, sai mun zo inda ya cancanta a bayanin Kaibara, cewa kuma Kaibara an buɗe ta ne sulhan ko unwatan, shi ma wannan bayani mai zaman kansa insha Allah. Ishtarata alaihi, kun san Yahudawa yan kama guri zauna, da suka karanta, ka san ba a son ka zauna da jahilci, kai ta karatu da bincike. Da suka karanta suka gano wani annabi zai bayyana a ƙarshen zamani, ga siffarsa, ga yanayinsa, ga inda za a haifai, ga kuma inda zai hijira da komai. Sai suka kekkewaye garin Madina, suka yi su ba ruwansu da ruwan mata, za su yi ta baka ta aure, domin a auratayya dole a tunaninsu zai fito. Su ba ruwansu da waye, a'a, ba Yahude baka yansa abu ne mai sauƙi. Sai suka zo suka tare a Kaibara da yankin Madina da sauransu. To suna da gona gona, in kaga ɗan Shi'a ko kaga mutum a cikin adaidaita so ko na ya rubuta Fadak, to ɗan Shi'a ne. Fadak wata ƙatuwar gona ce a nan Kaibara ɗin, ita ce wannan gonar. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san abin da ya faru da asuba. Manzan Allah ya ce inna iza nazalna bi sahata qaumin fasa'a sabahul munzari. Saboda haka da aka kai farmaki da asuba, sai suke cewa Muhammadu wal Kamis, Muhammadu wal Kamis. Sai Yahuda suke gudu suna cewa ga Muhammadu nan da tawaga sojoji, Kamis su ne rundunar sojoji, ga Muhammadu nan da sojoji. Wannan mun karanta da ku. To da suka shi yasa wasu malamai suka ce Kaibara an buɗe ta mai sulhan, wasu kuma suka ce a'a, an buɗe Kaibara unwatan. Wannan sai mun zo kitabul jihad za a gane me ake nufi insha Allah. To da aka zo a Kaibara an gama nasara a kansu, an samu na Safiya da sauransu. Sai suka ce ya bakin Allah. Sai manzo Allah sai ya ce to za mu zaunar da ku iya yadda ya bayyana gare mu, daga baya kuma za mu iya kora ku. Shi yasa har manzon Allah sai ya bar duniya suna nan a matsayin mai bayi da suke noma. In sun noma gonakai yanzu sun koma na musulmai. Idan sun noma, musulmai za a ba su kaza, su kuma Yahudawa za a ba su kaza. To amma manzon Allah sallallahu alaihi ya ce za mu zauna da ku iya yadda ya bayyana gare mu.
To manzo Allah sallallahu bai kore su ba, sai na Bakar bai kore su ba, sai na Umar ya fara zama da su, ya ce to ai me ma na yanzu tunda mun kware mun iya noman kanmu, ba mu buƙatar wasu mu. Ai dama alƙawari aka yi za a zo da ku zuwa yadda. To manzo Allah sallallahu ya bar duniya, sai na Bakar ya bar duniya, ni yanzu a guri na ina ganin bana buƙatar ku. Shine aka yi ijla'u, aka kore su. To wannan gonakan na Fadak, in an noma abin, katuwar gona ce fa katafariya, kaga a ciki in an noma abin da aka noma, ake fitowa da matan manzo Allah sallallahu alaihi abincin su na shekara guda. Shekara guda ba za su yi abinci ba sai an fitar musu. A ciki za a sayo kayan yaƙi, a ciki za a aje wani abu don mabukaci in ya zo, a ciki za a raba, ai kaza ai kaza, don ka gane ba karamar gona bace ba fa. To ita din ita ce kisarsa nan na dan ba mu ne dan a fahimci hadisin, amma kisar sai can gaba insha Allah. Ishtarata alaihim anna lahu al-arda, manzon Allah sallallahu alaihi ya buga masa sharadi cewa to ƙasa dai tamu ce, wa kullu safara'a wa bayda'a, da duk zinaran da muka samu a garin nan da azurfar da muka samu duk namu ne. Wa qala lahu ahlu Khaybara, sai Yahudawan Khaybara suka ce ya ma'aikin Allah, nahanu a'lamu bil ardi, to ai kuma ku ba ku iya noma ba, mu muka fi ku sanin gonakai da iya noman gonakan yadda za a samu ribar su. Faɗina ha ala an na'malaha, ku ba mu aran gonan mana mu zo mu noma ta, wa yakunu lana nisful thamarati wa lakum nisfuha, sai mu ba ku rabi kuma gonar ku ce, mu ma mu ɗau rabi, amma ba ta mu bace, noma muka yi. An gane? Fa za'ama annahu adahum ala zalika, sai mai riwaya ya ce eh, manzon Allah sallallahu alaihi ya ba su akan haka. Falamma kana hina yusramu naklu, da kaka ta yi lokacin da ake sassare da bine a tara dabino gaba ɗaya, ba asa ilaihim Ibn Rawaha, sai manzon Allah sallallahu alaihi kira Abdullahi ibn Rawaha ya ce to kaje kai ka kware wajen kirdado, kaje a kirdado a fitar da dabinan nan a ware namu a ba su nasu. Fa hazara annakla, hazara shine ka kewaya, ka kididdige, ka lissafa, ka kirdada, ka lissafa, ka iyakance. Abdullahi bin Rawaha ya je ya kewaya, ya lissafa, ya buga. Wa huwa allazi yad'unahu ahlul Madinati al-kars, yaran da mutanen Madina suke ce mishi karsu. Kaga ashe malaman hadisi suka ce ya halatta ka shigo da wani yaran da ba larabci ba, domin hazara ha ba larabci ba ne. Shi ya fassara ma ya ce in baka gane ba, shine abin da mutanen Madina suke cewa mai alkars. Mai karsu shine kirdada, a je a kirdada a ce eh to wannan zai yi kaza, a yi kaza, zai yi kaza, dan a gama ai aikin. Fa qala fi za kaza, eh a wannan za a samu buhu kaza wa kaza, wannan za a samu buhu kaza. Fa qalu, sai Yahuda suka ce aka sarta alaina ya ibn Rawaha, ibn Rawaha, kai dan Rawaha ka tsananta mana wannan, anya ko za mu samu wani abu da yawa? Fa qala, sai ya ce fa ana ahruzul nakal, ai ba raba aka zo ba, ina kirdado ne. Misali na ce nan za a samu buhu 5, ai ba ce ne kuɗin buhu 2 ba, nan buhu 10. Yanzu lissafi nake kafin a tattara shi guri guda tukunna. Wa udikum nisfal ladhi qultu, kuma in na ce buhu 10, ai zan ba ku rabin abin da na faɗa ne. An gane? Qala fa qalu hadha al wa bihi taqumu as-sama'u wal ard. Kaje Yahuda suka ce eh to kai gaskiya, da kuma gaskiyan nan sama da ƙasa suka tsaya, shine mai adalci. Su da ya zo yana lissafi, eh wannan zai kai buhu 5, wannan zai kai 8, wannan suka ce a a, ya ce ai ba raba na zo yi bikin dada fa ake, sai a buga ai duk yadda aka samu ku rabi za a ba ku, mu ɗau rabi. Suka ce to ka faɗi gaskiya, da kuma wannan adalci. Wa nada'ul mawazin al-qista, adalcin da shi sama ta tsaya, saboda Allah adali ne subhanahu wata'ala, to adalci ake so ne. Faqalu qad radina an na'khudha billadhi qulta, suka ce to mun yadda za mu anshi abin da ka faɗa. Babu nahyi an yi kurija fi sadaqati sharra malihi, babin da ya zo na wai in zaka fitar da zakka ba so ka ba da wanda yake mai mummuna, ka ba da wanda yake mummuna, musamman kama cikin dabino, kamar yadda za mu karanta akai insha Allah. قال حدثنا أبو بشر بكر بن خلف قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبد الحميد بن جعفر قال حدثني سالم بن أبي أريب عن كثير بن مرة الحضرمي عن عوف بن مالك الأشجعي قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد علق رجل أقناء. أقناء جمع قنوين. قنوين shine nonon dabino, zarba. A samu dabino haka dunkule guda ko in aka saro shi ga 'ya'yan dabino a makale, to shine kinwi.
To sai manzon Allah sai ya shigo masallaci, sai ya ga zarbar dabino an makalkala ta, amma dabinon mara kyau, rididdigagge, tamukakke, mara kyau, duk an makalkala shi a masallaci. Aqna'a shine jam'in kinwi au kinwan ko wani menene zarbar dabino. Wa biyadihi asan, hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam albarka akwai sanda. Faja'al yad'anu yudaqdiqu fi dhalika alqinwi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanyo yana haka, yana caccaka wannan zarbar dabino, yana caccaka shi, yana da zargi. Wa yaqulu, yana cewa law sha'a rabbu hadhihi sadaqa, da mai wannan zakkai ya so, tasaddaqa bi atyab min hada, sai ya ba da wanda yafi wannan kyau. Ya zai ka fitar da zakka, al'umma ne za su ci Allah ka bawa, ka kawo wannan mara kyan. Da ya so sai ya ba da wanda yafi wannan kyau. Inna rabba hadhihi sadaqa, mai wannan sadaka, ya akulu hashafa yawmal qiyamati, shi ma zai ci mara kyau da diddigagge ta makakki ranar kiyama, saboda shi ya ba Allah. قال حدثنا أحمد بن محمد بن يحيى بن سعيد القطان قال حدثنا عمرو بن محمد الأنقري أو الأنقزي قال حدثنا أصبغ بن نصر عن السدي عن عدي بن ثابت عن البراء بن عازب في قوله سبحانه ومما أخرجنا لكم من الأرض، da abinda muka fitar muku daga cikin ƙasa. Wala tayammamul kabisa minhu tunfiquna, kada ku cuɗanya mai kyau da mara kyau in za ku bayar. Qala, sai ya ce nazalat fil ansar, wannan aya ta sauka ne game da mutanen Madina. Wannan aya ta sauka ne game da mutanen Madina. Kanatil ansaru tukhriju idza kana jidadun nakli, ya kasance idan nonon dabino, zarbar dabino ya nuna, ya fita nono nono, gashi nan ya nuna dunkule dunkule, to sai su fitar da shi min hidaniha, daga katangun masallaci. Kamar yanzu tsakanin wannan dirka sai su makale, wannan ma fila sai a makale, wancan ma sai a makale. Aqna abusrin, no, dabino bushashe amma mara kyau. Fa yu'alliqunahu ala habli baina usdu wataini, sai su makale shi tsakanin igiyar tsakanin wannan dirka da wannan dirka, wannan fila da wannan fila, fi masjid Rasulullah, a masallacin Madina. In ka zo sallah sai ka tsinka ka ci. Duk wanda ya zo sallah sai ta tsinka yana ci, dama haka mai manufar kawowa. To amma shi sai su kawo mara kyau. Fa ya'kulu minhu fuqara'ul muhajirina, talakawa cikin muhajirai in suka zo sai su ci. Kamar wannan garin Sudan, Allah ya dawo da amincinta, kafin abin da ya same ta ya same ta a Sudan. In ka je Sudan suna cin abinci ne so huɗu a rana, ba mu so uku, su so huɗu. Da sassafe abin da zaka ci wannan kuma za biredi ne ake dangwalar su da kindomo ko da mai, ai menene, nono, sai a riƙa ci. To in ka je sayan biredin a nan gurin da kake saye, ga biredin nan a jere, ga mutane sun hau layi suna ba da kuɗi ana ba su mai biredi, ga wani can biredin da yawa amma ba masu karɓa. Wannan wanda ka hau layi na saya ne, za ka zo ka ba da kuɗi. Wancan fa na wanda ba shi da kuɗi ne. Kawo shi Najeriya dan Allah ka kalla, wancan an aje ne wanda ba shi da kuɗi. Ai ni na da kuɗi, me yasa zai ba sai na je can ba, sai in bi layi. Yanzu a Najeriya ce bi layi, ga sabil din na farko, ga mutuwar zuciya, ga sabil, ga ka gani. Wallahi malam, su za su bi layi da kuɗin su, inda kuma yake sabil ba layi kuma gashi nan a jere. Shi to ina da kuɗi, ba na buƙatar me. Ashe ana neman kuɗi ne in akwai me, in ba buƙata ba. To mu yanzu da buƙatar da ba buƙatar me, an gane da kyau. To sai a aje. Fa ya amidu ahaduhum, to da gangan ɗayansu sai ya je ya ɗauko, da gangan sai ya ɗauko dabino mara kyau. Fa yudkilu qinwan fihi hashafa, sai ya shigar da zarbar dabino wanda a ciki akwai riddigagge mara kyau. Ya zunnu annahu ja'izun fi kasratin, yana tunanin ai yayi tunda a cikin yawa aka sashi. Ma yudau min al aqna'i, saboda yawan waɗanda aka je aje na nonon dabino, zarbar dabino, shi ma sai ya zo ya raba, sai ya makala nashi a tsakiya. Fa nazala fi man fa'ala zalika, sai wannan aya ta sauka game da wanda ya aikata wannan. Wala tayammamul kabisa minhu tunfiquna, kada ku hada mummuna wajen ciyarwa. Yaqulu la ta'midu lil hashafi, kada ku ɗauka da gangan ka mika hannu ka kai mara kyau wanda yake rididdigagge tamakakke. Minhu tunfiquna, ku je ku ciyar. Walastum bi akibi illa an tuqbidu bi, da kai aka ba ba za ka ansa ba, sai kana matse fuska, kana raina, kana ni za a ba wannan, to kai ma kanka ba da irin shi. Yaqulu law uhdiya lakum, da za a ba ku irin wannan, ma qabiltuhu, ba za ku ba qabiltumu, ba za ku ansa ba, illa ala istihya'in min sahibihi, sai kuna jin kunyan mai shi, kuna faɗan magana.
Ghaizan annahu ba'asa ilaykum, kuna muna na mai magana, kuna jin haushin ya aiko maka da wannan. Malakum ma lam yakul lakum fihi hajatun, abin da ba ku da buƙata kar ku ba wani irinsa. Wa alamu anna la ganiyun an sadaqatikum. Babu zakatul asli, babun da ya zo zakar zuma. Amma malamai jamhuru, shi yasa Ibn Munzir ya nakalto ya ce ban samu wani hadisi dai, ko da dai a nan akwai hadisai da za mu gani guda biyu, amma dai Ibn Munzir ya ce babu wani hadisai da suka inganta game da zakar zuma. Malamai sun ce babu zakar zuma, zuma ba a bata zakka, sai dai in tsowa kai ka sai ka juya kuɗi ko wani abu wannan daban. To amma ga wannan hadisin, qala haddathana abu, domin malamai sun ce al-Imam Tirmidhi da ya ambaci wannan hadisin a cikin Ilal, ai abin da yake faruwa, malamai sun ce hadisi ne mursali. Al-Imam Abu Dawud ma ya kawo shi a cikin Marasil. Qala haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba wa Ali bin Muhammad qala haddathana Waki' an Sa'id bin Abd al-Aziz an Sulaiman bin Musa an Abi Sayyarah al-Mutta'i qala qultu ya Rasulullah, nace ya mayakin Allah, inna li naklan, ina nahalan, ina da nono abin nan zuma, kudan zuma da nake kiwo a gona. Qala addil ushra, to in ka ba da ushri. Qultu ya Rasulullah ahmiha li fahama hali. Ka gani, wato in ilimi ya tadda abu ba rashin kunya ko rashin ladabi ko na abu. Ina da noma, ina da gona da nake kiwon zuma. Manzo Allah sai ce to zaka ba ce ba ni ba. Inda ce ba ni sai a ce sahabin bai daidai ba. In ya faɗi wannan magana sai a ce yayi ba daidai ba. Amma ba manzo Allah sai ba ce ba ni kyauta ba, ba ce ba wani ba, ba ce ban san cewa yi zaka ba da zakkarsa 1 bisa 10 ushiri. Sai ya ce to ya maki Allah, haka ne gwamnati ta kare mun, ta kiyaye mun da gunni, kuma zan ba da zakka. Kun gane? Ya zanto ba dabbobin ba sai na yi ba ruwa na da guri, gwamnati ce ke kula mu. Ai yasa lokacin ka karanta Muwadda da Sunani Abi Daud, ai shi yasa sai na Umar shi yayi wannan hukunci. Yace to mun je za mu kiyaye maka, za mu kare maka gurin da komai, zaka fitar mana da zakka kawo. In gona ta zanto kiyayewa gwamnati ce, masu kiwo za su kiyaye ta, ba kamar irin taka mallakin ka ba. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا نعيم بن حماد قال حدثنا ابن مبارك قال حدثنا أسامة بن زيد عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أخذ من الأصل الأشرة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aishi ushiri 1 bisa 10, ushiri kenan na ƙudan zuma. Don haka malamai abin da suka tafi, babu zakka a ƙudan zuma. Ana nomansa, ana kiwonsa, an gane? To shine abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.